Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu a wannan tasha ta Gaskiya TV, a yau Asabar 19 ga watan Jumadal Akhira, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana shekara 1443, wannan kuma yau shine 22 ga watan ɗaya shekara ta 2022 miladiya. Ga mu mun haɗa masallacin Uthman ibn Affan da ke nan Gadon Ƙaya, jihar Kano, tarayyar Najeriya, a wannan rana domin fara gabatar da jerin gwanon laccoci da aka shirya da aka yi wa take da Makon Sahabbai. Makon Sahabbai laccoci ne da kwamitin Alhawariyun Kano suka shirya domin fito da matsayi da daraja da falalar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Yau ita ce rana ta farko da za a fara gabatar da wannan wato lacca a wannan masallaci da muka ambata na Uthman ibn Affan da ke nan Gadon Ƙaya a jihar Kano, tarayyar Najeriya. A yau ɗin nan za a yi ga zama na farko wanda za a tattauna matashiyar magana mai taken shaidar da Alkur'ani mai girma ya ba wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yadda ya tsarkake su. Malamin da zai gabatar da wannan lacca shine Dr. Muhammad Jamil Sadis Zaria, wanda malami da zai mai ta'aliki daga bisani shine Dr. Muhammad Muslim Ibrahim, a bisa jagorancin barista Sheikh Ishaq Adam Rijiyar Zaki. A yau kamar yadda kuke gani, gashi tsarin wato laccocin da za a yi tsawon kwana 5, wanda na farko shine gashi nan an rubuta Dr. Jamil Muhammad Sadis shine zai fara gabatarwa yau da zarar an idar da sallar magariba insha Allahu. Ku kasance tare da mu, kar ku je ko ina, domin ganin yadda malamai za su baje ilimi, za su yi bayani daga cikin littafin Allah mai tsarki. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu yi amfani da duk abin da za mu je. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin gabatar da wannan muhadara mai albarka wanda kwamitin Alhawariyun wato ya hada domin samar da fahimta da kuma ƙarin ilimi musamman akan abin da ya shafi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kamar yadda yan uwa suka ga sanarwa, lakcar mu ta yau ita ce ta farko. Waɗansu guda huɗu za su biyo baya a ranar Lahadi da Litinin da Talata da kuma Laraba, wanda wannan ta farkon maudu'in da za a yi magana a kai shine shaidar Alƙur'ani mai girma game da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana suwaye sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ba mu labari. Shi kuma labarin Allah gaskiya ne. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Da haka wanda zai zama shugaban wannan zama shine Alhaji Murtala Bashir 313, wanda yana zaune a wannan guri, gashi a hannuna na dama mutum na farko, wanda kuma zai tattauna wannan maudu'i shine Dr. Jamilu Sadis, wanda malami ne a University ta AFTI University a Adamawa, sannan kuma shine Deputy Director na Financial Operation, American University of Nigeria, sannan Ya yi karatuttuka da dama. Shine mutum na farko da ya fara yin PhD a Kulliyatul Qur'an a Jami'atul Islamiyya ta Madina. Malami ne mahaddacin Alƙur'ani, masanin addini, sannan kuma tare da haka ɗan boko ne cikakke, domin ya karanta International Business Studies and Management a London, sannan ya yi Masters a Islamic Finance and Management a UK. Mana ya koyi Larabci a gurin Larabawa, kuma ya iya Turanci a gurin Turawa. Wanda zai mana ta'aliki shi ma wani babban malami ne kuma Dakta Muhammad Muslim Ibrahim, wanda shine DVC na Alkalam University da take Katsina. Don haka kaga insha Allah ta'ala maudu'in ya samu waɗanda wato suka cancanci su tattauna shi. Sannan kuma kamar yadda na faɗa, akwai lakcoci da yawa da za su biyo baya. Amma yanzu kafin mu kai magana zuwa ga shi malam don ya ci gaba da tattauna mana wannan maudu'i namu mai girma, akwai dan uwanmu Abu Qatada Muhammad Al-Arabi wanda zai zo ya raira mana Alƙur'ani, saboda dama maudu'in za a yi magana ne akan shaidar Alƙur'ani mai girma game da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Abu Qatada, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله. وما كان الله ليضيع إيمانكم. إن الله بالناس لرءوف رحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم. منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. بسم الله الرحمن الرحيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. ذلك الفوز العظيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Alhamdulillah. Dama mu abin da muka sani kuma abin da malaman mu ke sanar da mu game da sahabbai cewa dukkan su adalai ne. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala duk labarin su da ya bayar cikin littafin sai ba musu yayi. Ga kaɗan nan daga cikin ayoyin da malam ya karanta mana, Allah ya saka da alkhairi. Kafin da ba Dr. Jamilu ya ci gaba da bayani, zan gabatar da wasu daga cikin manyan malamanmu da kuma iyayenmu. Idan na fara ta hannun dama, ko ya ga ubanmu ko malaminmu, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, Sheikh Abdulwahab Abdallah, Allah ya ƙara masa lafiya. Idan ka je daga gaba, nan ma akwai malaminmu, ubanmu, rijiyar karatu, Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Idan ka matsa gaba akwai manyan masu kuɗi na sunna irin su Alhaji Dan Yaro, irin su Alhaji Dahiru, ga Alhaji Abdullahi, ga Alhaji Abubakar da sauran yan uwa duka a wancan gefe. Haka idan na dawo wannan gefen akwai shugaban zama wanda yake Alhaji Murtala 313, sannan kuma ga Alhaji Shaharu, sannan ga ɗan saurayin malami Malam Kamis Nasidi, sannan ga babban malami Malam Ali Yunus, da sauran malamai, ga kuma mai taliki can Dr. Muhammad Musa, Dr. Muslim Ibrahim, sannan ga wani bawan Allah can malami Dakta mai jijjiga jama'a amma je cikin mutane ya zauna, shine Dr. Abdullah Gadan Kaya. Duk wanda ban faɗi sunansa ba na takaita ne saboda wani waɗansu ban iya riƙe sunansu ba, wasu kuma na ga lokaci. Sannan kuma ga Alhaji Umar Hamza can shi ma a zaune, Allah ya saka musu duka da alkhairi. Da haka malam yana da mintuna 55 wanda zai gaya mana wato shaidar Alƙur'ani mai tsarki game da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah ta'ala ya kasance tare da malam, ya daidaita masa harshensa, ya gaya mana daidai, ya kuma samu amfani da dukkan abin da zai gaya mana. Akramakallah, bismillah.